Salamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisa Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanda ya ta sauke mata maruka da azabar da ya ratsa ta ba zai taɓa gushe mata ba. Ta san idan kuma yanzu ya sake mata, mutuwa za ta yi. Dole ya zama abin tsoro a gare ta, tunda ta ga alamu bai da mutunci, bai da kirki, tsaf zai iya kashe ta. Ai dole ne ma ta bar gidan nan, dole ne, shi ne kawai kwanciyar hankalinta. Gaye kuwa ko da ya shiga ɗakinsa fatali ya soma yi da duk abin da ya gani, sai kuma ya faɗa kan katifarsa yana sakin huci mai zafi akai-akai. Baƙin ciki ne duk ya cika mishi zuciya, ya rasa me ya sa ya biye wa zuciyar nasa ma har ya dawo gidan. Lumshe idanunsa ya yi yana jin faɗan Inno, wacce har yanzu tana nan tana yi ta ƙi yin shiru. Sai ya saka filo ya danne kunnuwan nasa, sosai zuciyarsa ke tafarfasa. Har yana jin wani abu na tsaya masa a maƙoshi wanda ya kasa barin wurin. Tabbas dole ne ya san abin yi tun kafin yarinyar nan ta kashe shi. Ta ɗauke mishi kurwa, tana neman ta hana shi sukunin rayuwa. Don ubanta me take da shi ne da har za ta tsaya mishi a rai? Ji yake yi kamar ya ciro zuciyar ko ya samu sukunin azaba da zugin da take mishi na tunaninta. Ta gama azalzalar shi da son ganin Ladin, ita kaɗai yake muradin gani. Amma ya san maganin abin tunda ya ga alama ba za ta sakar mishi kurwa ba, zai yi maganinta. Miƙewa ya yi jin ana kiraye-kirayen sallah, wanda har wasu masallatan ma sun shiga. Hakan ya sa ya miƙe ya fice tare da ɗaukar buta ya nufi bayi yana wani hura hanci ganin Inno a waje. Ita kuwa taɓe baki ta tana ɗauke kai tare da faɗin, "Kai ka jiyo, yaro, za ka zo ka same ni a nan ina zaune. Ba zan nuna maka na damu da kai ba Abdallah, tunda halin nan naka ba bari za ka yi ba." Gaye tuni ya shige bayi, bai ma san tana yi ba. Yana fitowa ya alwala ya fice a gidan. Ita ma Inno alwala ta yi ta shige ɗaki da miyar da ta sauke, har tuni ta zuba azawa Ladi ruwan wanka a kan murhu. Tana shiga ta kalli Ladin ta ce, "Ga ruwa can na zuba miki, idan ya yi sai ki je ki sauke." "To ma." Ta amsa tana ci gaba da latsa wayarta. Ita Innan ta tayar da sallah ta soma yi. Miƙewa Ladi ta yi ta fice ta isa bakin murhu. Hannu ta saka ta taɓa ruwan bayan ta buɗe, ya ɗan soma ɗumi tunda da akwai wuta sosai. Shi ya sa ta zauna wajen tana ci gaba da latsa wayar nata, tana bari ya ɗan ƙara kaɗan tunda ba son ruwan zafi take yi ba. Hankalinta ya ɗan tafi a kan wayarta, ta ji motsi tana ɗaga Al'amin ya. Shi ya sa ta zauna a wajen tana ci gaba da latsa wayar nata. Tana bari ya ɗan ƙara kaɗan tunda ba son ruwan da zafi take yi ba. Hankalinta ya ɗan tafi a kan wayarta, ta ji motsi, tana ɗaga kai kuwa sai ta tsinci Gaye a gabanta a tsaye ƙiƙam. Ko kaɗan ba ta ji motsin shigowarsa gidan ba bare isowarsa wurinta. Wani irin sarawa gabanta ya yi mugun yi, tsabar tsoron da ya ratsa ta. Ai har wayar hannunta ba ta san sanda ta sake shi ba tana ƙoƙarin tashi da gudu. Hakan ya sa har tana ƙoƙarin sake turguɗe ƙafar ciwonta, amma ina. Ko kaɗan ba ta yi yunƙurin tsayawa ba, burinta kawai ta ganta a cikin ɗakin Inno. Sai dai shi Gaye tuni ya saka hannu ya damƙo ta ya dawo da ita baya. Sai ga ta a ɗirke a gaban shi babu zato babu tsammani, wanda har jikinsu ya so haɗewa, but tuni ta yi saurin ƙamewa a waje ɗaya ta hana faruwar hakan. Tana zare idanu a cikin tsabar tsorata da ganinta a hannun Gaye, tamkar zuciyarta za ta faso ƙirjinta. Motsin kirki ta gaza yi saboda yadda ta yi confusing. Shi kuwa ganin za ta tashi ne tamkar ta ga abin tsoro, shi ne ya sa ya damƙo ta don hana faruwar hakan. Nan da nan ya haɗe fuska yana wani kallon ta a narke kamar zai haɗe fuskarsu. Cikin amon muryarsa da ke girgiza hanjin cikin Ladi ya ce, "Ke, don ubanki sakar min kurwar da kika kama. Uban wa ya ce miki kurwata za ta ci ma irin ku? Na rantse da Allah idan ba ki sakar min kurwa yanzu a nan ba, za ki gane me zan miki sai na." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdallah, me zan gani haka? Maganar Inno ta katse mishi zancen shi, wacce a yanzun ta fito a ɗaki jin kamar muryar Gaye. Ta hange shi riƙe da damtsen Ladi, da sauri ta nufo wajen cikin tashin hankali da masifar da ya taho mata tana cewa, "Don ubanka sake ta na ce."
Wai me kake so ka zama ne Abdullahi? Kana so ka ga ɓacin raina ko? Fuskarsa ya sake ɗaurewa, ko kaɗan ya ƙi gezo bare ya saki Ladi wacce har ta soma kuka tsabar yadda ta shiga ruɗu. Ba don riƙe tan da ya ba da tuni ta kai ƙasa saboda yadda gaba ɗaya jikinta ke rawa, hatta ƙafafuwanta da suke neman gaza ɗaukar ta. Yana wani hura hanci tare da buɗe idanun nasa a kan Innon cike da rashin mutunci irin nasa ya ce, na rantse da Allah ba zan sake ta ba Inno. Sai ta sakar min kurwata. Kana da hankali kuwa? Uban wane kurwa za ta sakar maka? Abdallah, kanka ɗaya ko dai ka fara shaye-shayen nan ne na zamani? Sake ta na ce. Ta faɗa cike da masifa sosai a wannan lokacin tare da kai hannunta tana son ɓamɓare riƙon da ya wa Ladi. Amma ko gezau hannun nasa bai yi ba. Inno, kar ki saka in yi abin da ban yi niyya ba wallahi. Ta ya ina son ta sakar min kurwa kuma kina son ƙwace ta a hannuna? To zan ga yadda za a yi ta bar wurin nan idan har ba ta bani kurwata ba. Sai ya mayar da idanunsa a kan Ladi wacce fuskarta gaba ɗaya ta jiƙe sharkaf da hawaye, sai zare idanu take yi. Ƙiris take jira ta saki kukan da yake cinta. Don ubanki ba da ke nake yi ba, ba za ki sakar min kurwa ba ko sai na ɗauko addana na gididdiba ki. Jin hakan ai sai ta soma sakin fitsari a wando cikin kukan da ya kuɓuce mata sosai ta soma rantsuwa cikin rawar murya. Kuka take yi sosai har maganar nata baya iya fita, so take yi ta ce masa wallahi ba ita ba ce. But harshenta ya gaza furtawa. Inno kuwa ta san halin gaye, a rashin jinsa zai iya aikata abin da ya ce tunda bai da mutunci ko kaɗan. Shi ya sa ta soma lallaɓa shi tana cewa, yanzu kai ta ya ka san cewa ta kama maka kurwa ne? Eh Abdallah, uban wa ya ce maka ita mayya ce? Gulugulun idanunsa ya zuba mata yana wani buɗe su yana ƙanƙance su cike da iskanci irin nasa ya ce, ok, har sai wani ya faɗa min sannan zan gane? Ke kanki ta kama miki kurwa tun da ga shi nan yadda kike nuna mata ƙauna ba kya ganin laifin kowa sabida ita. Ni kuwa har zuwan min take yi a mafarki, gaba ɗaya ta hana min zuciya sukuni. Ƙarshe dai ina faɗa miki a yanzu zuciyata ta kamu da ciwo. Ni kaina na rasa wani irin ciwo ne. Wallahi wallahi kin ji na rantse miki Inno, don ke ne kawai nake raga ma yarinyar nan. Amma da tuni na yi mata shegen duka na ɓaɓɓalla ta. Muddin in bata sakar min kurwa ba, ba zan sake ta ba. Ya ƙare maganar cikin fusata sosai a yanzu ɗin. Domin har ga Allah shi ya amince kurwarsa ta kama. Ta ya za a yi yarinyar da ya tsana amma kuma duk ta bi ta gallabar mishi rayuwa? Ta hana sa sakat tun sanda ya soma ɗaura idanunsa a kanta. Ta ya za a yi yarinyar da ya tsana amma kuma duk ta bi ta gallabar mishi rayuwa? Ta hana sa sakat tun sanda ya soma ɗaura idanunsa a kanta, kuma abin maimakon ya yi baya sai gaba yake yi. Inno salati kawai take zabgawa don ta rasa ma me za ta yi. Inda ita Ladi sai kuka take yi tana ƙoƙarin ƙwace hannunta a yanzu saboda yadda ya matse mata damtse sosai take jin azaba har ta kasa jurewa. Ta ɗaura hannunta a saman nashi cike da maraicewa wanda bata san ma tana yi ba. Ta soma ba shi haƙuri, please I'm sorry, I will never do it again. Ba zan sake ba, amma ni ban kama maka kurwa ba, ni ba mayya ba ce. Ta ƙare maganar tana ci gaba da kukan sosai yayin da take sake tamke hannunsa sosai saboda zafin da ke ratsa ta. Hakan ya sa Gaye jin wani abu mai girma ya tsarga mishi tun daga can ƙasan ƙafafuwansa har can cikin ɓargo da ƙwaƙwalwarsa. Saboda saukar tattausan hannunta a jikinsa. Ya kasa jure yanayin, tuni ya sassauta mata riƙon wanda ko janye hannunta ta yi sai ta ƙwace hannun. Ko janye hannunta ta yi sai ta ƙwace hannunta. Gaba ɗaya nema yake yi ya rasa kuzarinsa domin wani irin kasala ne ke mamaye sa, ga wani abu da bai san ko meye ba yana ci gaba da tsarga mishi a jiki, musamman ma cikinsa. Inno kuwa tuni ta saka kuka tana cewa, ni ban san ya zan maka ba Abdallah. Ka dai nuna ba ka son farin cikina, dole sai ka jawo min bala'i da masifa. Ni Aisha na shiga uku, Abdulrahman ya haifa min fitina. Abdallah, ko tausayina a matsayin ina tsohuwa ba za ka yi ba ka daina jawo min bala'i ba? So kake yi in mutu ko? Tun da haka ka zaɓa shi kenan, ka yi duk abin da kake so, idan na mutu sai ka kai gawata tun da hakan ka fi so. Haka kawai ka hana yarinya sakat, to me kake so da ita ne? Yanzu kuma ga sharrin da ka ɗaura mata wai ta kama maka kurwa, wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin kukan da Innon take ƙarawa ya sa shi sakin Ladin, ai kuwa da sauri ta kwasa a guje ta shige ɗakin Inno tana kuka sosai. Shi kenan Inno, tunda kin ce ƙarya nake mata, idan ni ma ta gama cinye ni sai ki gane ba ƙarya nake miki ba.
Wallahi Inno, zuciyata kwata-kwata ba na jin daɗinta, ba ki ji yadda yanzu wani abu yake min yawo a jiki ba. Na tabbata ta gutsurar min abu daga jikina ne. Ya ƙare magana yana riƙe da gefen ƙirjinsa kamar zai yi kuka. Ita kanta Inno yadda ta ji muryar nasa sai da ta sassauta nata kukan. Hankalinta ya soma dawowa jikinta, sai dai kuma ta gaza yarda da gayen. Tana ganin kamar ƙarya ne duk da a yanda ya nuna kamar da gasken akwai abin da ke damunsa. Har ga Allah da gaske yake yi, domin a yanzun gaba ɗaya idanuwansa sun kaɗa sun yi jazir kamar zai yi kuka. Har ƙwalla ne suka soma taruwar mishi a idanu, sai ya juya ya wuce kawai ɗaki ya faɗa kan katifarsa. Ba zai iya jure abin da yake ji ba, sai faman laluba jikinsa yake yi, ya gaza zama waje ɗaya. Tsakani da Allah bai san me yake ji ba ko kaɗan game da Ladi, bai san kuma sauyin yanayin da ke baƙuntarsa ba a duk sanda ya ganta, ko kuma jikinsu ya haɗu. Tun da yake bai taɓa son wata mace ba a rayuwarsa idan ba Ma'u ba, ita ma don ta fi sauran matan rigar ne shi ya sa kawai yake son ta, but bai taɓa jin wani sauyin yanayi a tattare da ita ba, bai taɓa jin makamanciyar abin da yake ji ga kowace ɗiya mace ba a kan Ladi. Tun ranar farko da ya ganta ya soma sauyawa, ta shigar masa rayuwa sosai, ta hana shi sukuni. A kullum bai ƙi ya saka ta a idanu ba, yana ƙare mata kallo. Hakan da yake ji da hana shi sukuni shi ne yake ƙara mishi wutar tsanarta. Shi ya sa da gayya yake so ya ci ubanta ko za ta bar gidan nan, amma kuma hakan bai samu nasara ba. Ko ƙofa ba ta je ba. Tunaninta ba ya barin shi, shi ya sa ya soma tunanin ko mayya ce, babu shakka kurwarsa take lashewa tunda ta shigar masa rayuwa da yawa. Ya rasa ya zai yi, wane mataki zai ɗauka a kanta. Ga shi a kanta yana son zubar da hawayensa, abin da bai taɓa yi ba tun yana ƙaraminsa, domin gaye sai dai ya saka kuka amma ba dai ya yi ba. Yana da taurin zuciya matuƙa, babu wanda zai ce ya taɓa ganin kukan gaye. Sai ga shi yanzu nema suke yi su zubo. Sai dai ya hana yiwuwar hakan, ƙarfafa zuciyarsa ya soma yi a kan ba zai taɓa bari hakan ta faru ba. Shi jarumi ne, babu shegiyar da zai yi wa kuka, duk yadda za a yi dole ne ya samu ya amso kurwarsa, ba zai taɓa bari ba sai ya cire ta a rayuwarsa. Don haka ya miƙe da sauri ya soma haɗa kan kayansa a cikin jakarsa. Fita ya ɗauki buta ya je ya sake alwala, daga inda yake alwalar yana jiyo muryar Inno da ke rarrashin Ladi da kukan ita Ladin. Dogon tsaki ya ja cike da takaici ya shige ɗakin nasa ya ɗauki jakar ya fito, sai ya saka key ya rufe ƙofar ya fice. Sai da ya tsaya a masallaci ya sallah sannan ya wuce kansa tsaye gidan su Lado. Tunda Inno ba za ta kore ta ba, zai raba kansa da ganin fuskarta. Idan hakan bai yi ba kuma zai san yadda zai yi. Zai ɗau mataki, zai mata mai kankat ta yanda za ta sakar mishi kurwa ko ta ƙi ko ta so. Ladi kuwa duk rarrashin da Inno ta yi mata ta ƙi yin shiru, ƙarshe dai ƙyale ta ta yi tana buga tagumi, zuciyarta gaba ɗaya babu daɗi. Ita da kanta ta yi shiru don kanta bayan ta sha kukan har ta gode wa Allah. Inno ta ce ta tashi ta ci abinci kar ta kwana a haka. Amma ta ce mata ba za ta iya ci ba, ƙarshe ko wanka ma ba ta yi ba. Kuma ta ƙi cin komai. Duk yadda Inno ta so tashi ta ci abincin ta ƙiya. Ladi tana ta nacin tsiya idan aka yi mata abu, bare abin da gaye ya yi mata dole ta firgice. A haka ta kwana cike da tsoro don gani take yi kamar zai dawo ya sake kama ta. Hankalinta gaba ɗaya a tashe yake, musamman da ta ji yana zarginta da maita. Shi ya sa gaba ɗaya ta kasa kwantar da hankalinta. Allah-Allah take yi gobe ya yi ta wuce gidan Kera, idan ba haka ba zai kashe ta ne a banza. Ƙarshe zuciyarta ce za ta buga tun da ƙuruciyarta. Washegari bayan Ladi ta tashi wanka ta soma yi ta shirya cikin doguwar riga na kanti, rigar mai ruwan madara ce kuma tana da taushi sosai, hannunta kuma gajere ne mai na kwalliya. Da kaɗan ta fi gwiwoyinta tsayin rigar, sai ta gyara gashin attachment ɗinta ta mulka mishi mai, sannan ta yi amfani da cover shoes baƙi. Cikin sauri take yin duk wannan shirin nata saboda lattin da ta kusa yi, duk da ba wai ta tashi da wani kuzari ba ne. Sakamakon abin da ya faru jiya kwata-kwata ma fuskarta babu walwala ko kaɗan. Haka take shirin nata yayin da tunaninta yana wani waje daban. Har ta gama tana shirin ficewa ne Inno wacce ta shigo ɗakin a yanzun take ce mata ga tuwo ba za ta ci ba ne? Kallonta ta yi duk da ba wai ta saki fuska ba ne, cikin girmamawa irin nata ta ce ma na kusa yin latti, ba zan iya cin komai ba.
Ita ma kallonta take yi, but sai dai nata kallon tausayi take mata, sai ta ce, "Haba 'yar nan, ta ya za ki zauna ba ki ci komai ba? Bayan jiya ma haka kika kwanta ba ki saka komai a cikinki ba. Hakan zai yiwu? Ai ba za ki ji daɗin rayuwa ba, gwara ki ci abinci ko za ki samu ƙarfi a jikinki." A wannan lokacin murmushi ta ɗan yi kaɗan tana cewa, "Ma, na yi latti ne sosai, amma idan na je school zan siyi wani abu in ci." Gyaɗa kanta ta yi kamar wata ƙadangaruwa tana cewa, "To shi kenan tunda kin ce haka, amma ba don tuwo ba ne da sai in ce bari in zuba miki ki je da shi. Allah ya tsare, a dawo lafiya." "Amen ma, thank you." Ta faɗa Ladin tana ɗaukar jakarta tare da saka wayarta a ciki, sannan ta saɓa a kafaɗa ta fice. Kai tsaye waje ta fice, sai dai gaba ɗaya a tsorace take, tafiya kawai take yi but sai waige-waige take faman yi. Har ta yi nisa, ko kaɗan ba ta ƙaunar ta yi tozali da Gaye, tsoronta kenan, shi ya sa a tsorace ta kai makarantar a ƙafa don ba ta samu abin hawa ba. Tana shigewa cikin gate ɗin ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi har da dafe ƙirjinta da ke lugudan bugawa kamar zai fashe. A hankali ta furta, "Thank God." Daidaita kanta ta yi before ta wuce staff room ɗinsu don har an shiga aji. Babu ɗalibai ko ɗaya a waje sai wasu malamai da ke ɗan zirga-zirga. A ofis ɗin nasu ma ba ta tarar da kowa ba, don haka ta yi maza ta buɗe locker ɗinta ta ciro textbook ɗin da take buƙata ta fice. Sai da ta je wajen ofis ɗin principal ta yi signing alamar ta zo, sannan ta wuce class ɗin da take da shi, JS1 ne farko. Zuwa anjima kuma take da SS2, don haka can ta wuce ta soma musu darasi. A ranar haka Ladi ta gudanar da komai nata cikin rashin walwala saboda damuwar da ke ranta. Har Alina dai ta ciri baki ta tambaye ta ko akwai abin da ke damunta, domin yadda gaba ɗaya ta ganta wani iri ko magana ba ta yi. Tana zaune sai dai ta buga tagumi ta yi ta faman tunani, shi ya sa ta tambaye ta. But ita Ladin ta ƙi sanar mata komai, sai ce mata ta yi babu abin da ke damunta. Haka dai ta ƙyale ta tunda ta ƙi sanar mata. Ana tashi kanta tsaye mashin ta haye ta wuce Kureru gidan Kera. A lokacin ta je ta tarar da ita tana shirin shiga wanka ne. Babu kowa sai ita kaɗai. Emeka ya fita da Happy yanzun babu daɗewa. Rungume juna suka yi cikin farin cikin haɗuwarsu. Kera ta ce, "Bari in yi wanka in fito, ga abinci can ki ɗiba ki ci, ina fitowa." "To," Ladin ta ce mata, ta tashi ta wuce ɗan ƙaramin dining table ɗinsu. Dama yunwa take ji sosai tunda komai ta ƙi sakawa a makaranta sai ruwa. Shi ya sa gaba ɗaya ta sake yamutsewa, ko ƙarfin jikinta ba ta ji, duk ta galabaita. Ga wahalar makaranta ga yunwa, alale ta yi da miyar egusi da ya ji ganye sosai, sai maiƙo yake yi. Saboda yadda ya ji mai a ciki, zubawa ta yi sai ta zuba miyar a gefe ta wanke hannu ta soma ci. Har kaɗa kai take yi saboda yadda abincin ya kai mata. Sosai ta ci abincin kafin Kera ta fito. Kera wacce ta gama shiryawa ta fito ta iso wajen cike da fara'a take cewa, "A'a, abincin ya kai miki har kin gama?" "I anty, yau ina tare da yunwa ne shi ya sa. Ina su Happy ne?" Sun fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.